Maki Allah ya ba da labarin lamarin takarda da sahabinsa Haɗibu ɗan Abu Balta'a ya je rubuta takarda, ya fallashi sirrin ma'aikin Allah a wajen mushrikai na Makka. Maki Allah ya shirya zai tunkare su, to ma'aikin Allah ya yi umarnin kar wanda ya kuskure ya faɗa, a asirta, ya je musu bakatata, ba shiri ba wani tanadi. To kai Haɗibu, sai ka rubuta takarda, a ciki sai kake fallasa wannan sirrin na ma'aikin Allah, sai kake ba sa labarin, to fa ga ma'aikin Allah nan ya tunkaro ku, da haka ku shiga taitayinku, ya tunkaro ku da rindina yanda kasan dare da ka ba za ka iya shaida farkonta ba, za ka shaida ƙarshenta ba, yanda ka san dare ko aka ce ruwa ya ɓarke ya yi ambaliya. Ya ce to rundunar da ya dirka kuku da ita kenan, don haka ku yi ta kanku. Je kuma ina sanar da ku, ko ma bai taho da wata runduna ba, in shi shi kaɗai taho, sai Allahnsa ya taimake shi, sai ya yi galaba da ku, ko shi shi kaɗai ne, ba ma tare da wannan rundunar ba. Idan haka ina hazzarar da ku kusan na yi aiko. Sai Allah ya sanar da ma'aikin Allah cewa ga abin da Haɗibu ya. Sai na Rasulullah ya tashi wata tawaga ta 'yan kota kwana, a ciki akwai Sayyidina Ali. Maki Allah ya gaya musu, ya ce ku je wani waje da ake kira Raudatu Khakh. A daidai wannan waje Raudatu Khakh za ku sami yarinyar da ya aika da wannan takarda ta kai Ƙuraishu. Ku karɓo takarda ku komo da ita. Suka je suka same ta irin yadda ma'aikin Allah ya faɗa, a daidai inda ya faɗa ɗin. Suka ce, ina takardar take tare da ke? Ta ce ita ba wata takarda. Suka ƙwace gaba ɗayan kayanta, duk aka yi ɗaiɗai da kayanta, aka zazzage, aka bincike, ba a samu komai ba. Har za su juya, Sayyidina Ali ya ce kai, ya ce wallahi tun da ya ce takardar nan tana wajenta, tana wajenta, ke ba inda za mu je sai mun ba fa za mu ban nan ba sai da takardar nan. Ya zare takobi ya ce, ke fito da takarda ko in tsarga ki biyu. Ta ga lahira tsirara. Ashe ya za su iya ganin takarda? Ashe cikin gashin kanta ta sa ta tufke ta, wato ta kitse. Aka kitse takardar a cikin gashin kanta, a cikin kitso. Da aka yau ko da kwaye lullubin kanta za su yi, ba za su ga takarda ba, saboda tana cikin kitso. Da ta ga halaka sai ta ce to a'a, gata gata. Sai ta kwaɓe kai, sai ta dinga ware kitsan kanta, ta dinga warewa, ta ce ga takarda, sai ta miƙa masa. Suka koma suka kai ma'aikin Allah sallallahu ta'ala.